لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da aka yi mishi take a cikin harshen Hausa da Allah abin bauta. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna bibiyan sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Muna ƙoƙari muna fiffito da ma'anan wa'innan sunayen domin a farkon al'amari mu san su, mu san sunayen Allah ne, ko mu san dalilansu a cikin littafin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma mu ƙoƙari mu mu'amalanci Allah Tabaraka wa Ta'ala da wa'innan sunayen, ta yadda za mu mishi ibada da wa'innan sunayen, ta yadda in mun tashi roƙon shi za mu roƙe shi da wa'innan sunayen gwargwadon bukatunmu. Sa'annan kuma ma'anan wa'innan sunaye su yi ta'asiri a cikin hatta a rayuwarmu. Kuma sanin ma'anan wa'innan sunaye da siffofi ne za su sa su yi ma'ana a rayuwarmu. Idan masu kallon ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a bayani a game da sunan Allah Aljabbar. Mun yi bayani mai tsawo akan ma'anan sunan tukunna, da yadda za ka bautata wa Allah game da sunan, da yadda kuma ma'anan sunan zai maka amfani hatta a cikin mu'amalanka da bayi, wurin taimaka musu, wurin toshe musu bukatunsu, wurin idan mutum ya shiga cikin wahalar rayuwa, rayuwa ta kwankwatsa shi, za ka tattaro shi, ka ɗora shi, ka taimaka mishi. Duk wannan yana nuna cewa wannan suna na Allah Aljabbar ya yi ta'asiri a cikin rayuwarka. Kuma kai ma kullum ka rinka roƙon Allah, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗora ka, kar ya barka a karye. Saboda idan ya barka da dubaranka to za ka kareraye ne. Shi yasa daga cikin addu'o'in da ake yi idan an taso daga sujada ta farko za a koma sujada ta biyu, bawa yana cewa Allahumma ghfirli, Allahumma ghfirli warhamni wa'afini warzuqni wajburni. Tsakanin sujada guda biyu, zaman da bawa yake yi, ana so ka rinka karanta wannan addu'an: Allahumma ghfirli, ya Allah ka gafarta mun, warhamni, ya Allah ka yi mun rahama, wa'afini, ya Allah ka bani lafiya da wanyewa lafiya, warzuqni, ya Allah ka azurta ni. Roƙon Allah arziki ba aibu ba ne. Wajburni, ya Allah ka ɗora ni, ka ɗora ni daga karaya. Saboda idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya barka, za ka karye. Dan Allah ya barka da dubaranka, kana tafiya ta ga daga karerewa za ka yi. Amma idan Allah ya tattaro ka, ya ɗaura ka, to ba wanda ya isa ya karya ka. Kullum ka kasance kana roƙon Allah, kana addu'a, kamar yadda Sheikhul Islam yake cewa tun da ya ji faɗin wani mawaƙi, ya ce sai ya kasance yana roƙon Allah da wannan waƙan a cikin sujadan, yana roƙon Allah da shi, da yake cewa: ya man aludhu bihi fi ma u'ammiluhu, wa man a'udhu bihi fi ma uhadhiruhu, wa man a'udhu bihi fi ma uhadhiruhu, la yajburu an-nasu azman anta kasiruhu, wa la yuhiduna azman anta jabiruhu. Yace ina roƙon Allah da wa'innan waƙen, ina cewa ya Allah, ya kai wanda nake jingina zuwa gare shi idan ina neman abin da nake nema, wa man a'udhu bihi fi ma uhadhiruhu, ya Allah wanda nake neman tsarin shi game da abin da nake jin tsoro.
Kai nike neman tsari a wurinka. Ya ce ya Allah, la yajburu nasu azman anta kasiruhu. Idan ka karya ƙashi, Allah ba wanda isa ya ɗora wannan ƙashin. Wala yuhiduna azman anta jabiruhu. Ya Allah, idan kuma ka ɗora ƙashi, ka ɗora shi, to ba wanda ya isa ya tarwasa wannan ƙashin, ba wanda ya isa ya karya wannan ƙashin. Kullum ka roƙi Allah tabaraka ta'ala ya ɗora ka. Idan ya ɗora ka irin ɗori irin nashi jalla fi ula, ba wanda ya isa ya karya ka, ba wanda ya isa ya ragargaza maka rayuwa. Amma idan ka zauna baka addu'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajazun nas man ajaza anid du'a. A cikin mutane babu mai rauni, babu wanda ƙasashe a cikin mutane sama da wanda yake kasa addu'a. Shine ƙasashe wanda ba zai iya roƙon Allah ba, ba zai iya ma Allah tabaraka ta'ala addu'a ba, ba wanda ya kai shi kasawa. Allah tabaraka ta'ala ya gyara mana al'amuranmu, kare mu da shirye-shiryenmu da wayanmu. Yau za mu ɗauki wani suna cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala mu yi bayani a kan shi. Wannan sunan shine Alhadi. Suna ne na Allah da ya tabbata yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin mustaqim. Wa inna Allah, lallai yanda al'amari yake, shi Allah la hadi alladhina amanu, shi mai shiryar da masu imani ne ila siratin mustaqim, shi ke nuna musu hanya ta daidai, miƙaƙƙiyar hanya wanda babu karkata a cikinta. Wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Lallai Ubangijinka Allah kenan ya isa ya zama hadiyan, mai shiryarwa, wa nasiran, ko mai taimako. Kaga hadi sunan Allah ne, alhadi suna ne na Allah, kamar yadda ya tabbata a wayannan ayoyi guda biyu da na kawo. Al-Imam Zajjaj yana cewa lokacin da yake fassara ma'anan alhadi, ya ce huwa alladhi hada khalqahu ila ma'rifatihi. Allah tabaraka ta'ala shine alhadi, shine mai shirarwa wanda ya shiryar da bayin shi zuwa su san shi. Idan ba dan da ya shiryar da mu ba, ba yadda za a yi mu yi yadda za a yi mu san shi, mu yi karatun da za mu san shi. Allah tabaraka ta'ala ya shiryar da mu ne ta hanyar da za mu san shi. Allah tabaraka ta'ala shine ya ga dama mu san shi, ya nuna mana hanyar da za mu san shi. Allah tabaraka ta'ala shine ya ga dama ya sanya ka zauna, kika zauna a gaban talabijin kana kallon shiri da ke maka bayani akan waye Allah, din ka san shi. Allah tabaraka, duk wannan shiriya ce ta Allah. Allah ya ga dama ne yasa duk ka bar abin da kake yi, ka aje waya, ka aje duk wani abu da ke gabanka, ka zo kana kallon yanda hanyar da zaka san Ubangijinka, wa rububiyatihi, ta yadda zaka san Ubangiji tabaraka ta'ala shine mai renanka, shine Ubangijinka, shine ya halicce ka, shi ke baka arziki, shi ke jijiya al'amuranka. Wa huwa alladhi hada ibadahu ila siratihi almustaqim. Shine fa shi kadai Allah tabaraka ta'ala ya shirya da bayin shi zuwa hanya madaidaiciya. Allah tabaraka ta'ala shine ya nuna mana hanyar musulunci a daidai lokacin da wa'insu suna kan kafirci, kuma suna ganin sun yadda su mutu akan haka, suna kafirai, kuma suna ganin shine hanyar tsira da shiriya. Allah ne tabaraka ta'ala ya shirya da kai zuwa bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bin sunnan shi, a daidai lokacin da akwai wa'inda da yawa su kuma mutane suke bi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wasu mutane daban suke bi ba Annabi ba alaihi salatu wassalam. Duk wani tafarki kuma da za a yi kira zuwa gare shi, in ba tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba ne, za ka ga yana karewa da sunan mutum wani, wanda wannan mutumin kuma ba annabi ba ne, kuma wannan mutumin Annabi bai ce ka bi shi ba, wannan mutumin baya cikin wato karnoni guda uku na farko, karnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da karnin da ke bayan shi da karnin da ke bayan shi, karnin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi, zamanin Annabi da sahabban shi, zamanin tabi'ai wanda suka biyo sahabbai, da zamanin atba'u tabi'in.
Ba a wannan karnin ma yake ba, balle Allah tabaraka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'innan shiryayyu ne kuma su ne mafi alkhairin zamani. Ba a wannan ma zamanin ya zo ba, za ka samu makila a zamanin nan maiki, amma wani ya yadda da ya haɗu da Allah tabaraka ta'ala ta hanyar wannan, ba ta hanyar Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan bata ce. Kuma idan aka zo aka gwada hankulanmu akan sikeli, kila ma ya fi ka hankali, ya fi ka tunani, amma Allah ya batar da shi daga bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai kuma kana bin tafarkin Annabi alaihi salatu wasalam. Kamar yadda na faɗi a farko, ba wata hanya, ba wani tafarki, ko tafarkin wane ne, idan ba tafarkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ba, face sai kaga ya ƙare da sunan wani. Wannan sunan kuma da ya ƙare da shi ba annabi ba ne, ba a aiko maka shi ba, kuma ba a ce ka bi shi ba. Annabi sallama da aka aiko shi zuwa gare ka bai ce idan bayan ba ni akwai wani da zaka bi shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ku bi ni, ku bi sunnan halifofi na wa'innan guda hudun a bayana shiryayyu, su za ku bi. Addu alaiha bin nawajiz, ku riƙe hanyar tafarki na da tafarkin wa'innan halifofin da za su zo a bayana, su huɗu ne sahaban Annabi sallama, ku riƙe su da mataunai. Aka ce annawajiz wa'innan haƙwaran in ka riƙe abu da su sai dai ka saki, ba iya fisge wa a wurinka, sai dai ka saki da gangar, in ba ka sai dai a ciyar haƙwaran. Ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina jan kunnunku game da ababen da aka kirkirawa a cikin addini ake cewa addini ne, ku nisance su. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk abin da aka kirkiro a cikin addini aka jona alhali Allah bai zo da shi ba, Allah bai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kawo ba, to sunan wannan abin bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, ita kuma bid'a sunan ta bata. Wa kullu dalalatin fin nar, bata sai wuta. In dai mutum yana kan bata sai wuta. Allah ya kiyashe mu. To wane ne ya ɗora ka akan tafarkin Annabi alaihi salatu wasalam? Wane ne ya sanya ka tsaya akan tafarkin Annabi sallama? Duk ruwa, duk iska, duk wahala, duk daɗi, kana nan akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ne, shine alhadi, shine mai shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Allah tabaraka wa ta'ala shine ya halicci kowa, ya ba kowa irin yanayin halittansa, kuma ya shiryar da kowa, ya shiryar da kowa zuwa ga abin da zai amfane shi. Al-Imam Sa'di yake cewa ay alladhi yahdi wa yurshid ibadahu ila jami'il manafi. Allah alhadi shine wanda ya shiryar, yake shiryar da bayin shi ila jami'il manafi, zuwa ga ɗaukacin duk wani abu mai amfani da zai amfane su a nan duniya kuma zai amfane su a lahira. Allah ne shiryar da kai, ya nuna maka hanya. Wa ila dafil madar, kuma Allah tabaraka ta'ala shine ya shiryar da kai zuwa ka tunkuɗe ma kanka abin da zai cuce ka a nan duniya ko lahira. Wa yu'allimuhum ma la ya'lamun, Allah tabaraka ta'ala shi ke sanar da su abin da ba su sani ba. Wa yahdihim li hidayati tawfiq, kuma Allah tabaraka ta'ala shi ke shiryar da su zuwa shiriya, hidaya ta tawfiq, ta dace daga mokatar. Wa yulhimuhum taqwa, Allah tabaraka ta'ala shi ke kinsa musu tsoron shi a cikin zuciya. Wa ja'ala qulubahum muniba ilai munqada li amrihi. Allah tabaraka ta'ala ya sa zuciyarka ta koma zuwa gare shi, ta jawo zuwa gare shi, zuwa umarnin shi. Idan Allah ya ce kai sallah, kai sallah, ya ce kai zakka, kai zakka, ya ce kai hajji, kai hajji. A daidai lokacin wa'inda akwai wa'inda aka ce su yi kuma sun ƙi, kuma sun san saƙon Allah ba za su yi ba. Kai Allah ya sanya zuciyarka ta jawo zuwa ga abin da Allah yake so. Wannan ma'ana ne cikin ma'anonin Sunan Allah Alhadi. Jama'a, kafin mu tafi da nisa, ana ta mun ishara lokacin da aka ɗiban wannan filin ya ta san makarewa. Zan dakata a nan saboda kar mu murgino karatu da yawa ba mu kai ƙarshe ba a ce lokacin yayi. Sai Allah tabaraka ta'ala ya sake sada mu a haɗuwa ta gaba, za mu ci gaba da inda muka tsaya. Da wannan ne nake cewa wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.